Cewa mutum kana taka, Allah na tashi. Ku diba wanga kwamiti da babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya ce ya ƙirƙiro, wai a yi wani zama irin na musamman domin a saita al'amura, a san hanyar da ya kamata a bi, a ba gwamnatin riƙon ƙwarya alƙiblar da ya kamata ta ɗauka. To jama'a, wanga zama da suka ce za su yi daga ranakun 15 zuwa 19, to ha tun ba a zo ko ina ba kura ta soma tashi. Yanzu dai ƙungiyar lauyoyi da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar ta hito ga hili ƙarara, ta ce a kai kasuwa, ita ba ta cikin wannan kwamacala. Don haka duk abin da ya saba ma doka da oda, babu yadda za a yi ta sa hannuwa a cikin shi. Ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta NLC ita ma ta fitar da sanarwa inda ta nisa kanta da wannan zama irin na nuna bara-bara. Don haka ita ma ta ce babu ƙafafu da hannuwanta. Sannan idan muka koma ɓangaren wasu daga cikin ƙungiyoyin farar hula, suna nan suna gunaguni suna ƙarawa. Mun ga muryoyi sun fara tashi cikin jihar Tawa, inda wasu ƙungiyoyin farar hula suka ce su ba su amince da mutanen da aka ce za a turawa su wakilce su a wajen wannan taro da za a yi a Mahatma Gandhi, saboda ba su ga lokacin da aka zamna ba, aka tattamna, aka zaɓi mutane, aka ba su magana da za su je su yi da sunan talaka bawan Allah. Su ma sun jiya ga shanun talla, aka ce wai ga mutanen da za su wakilce su da sunan ƙungiyoyinsu. Don haka su ma suka rubuta ma gwamnan jiha, suka ce duk abin da ya biyo baya babu hannuwansu ciki. Jihar Maradi, mun ga muryoyi suna tashi, wasu daga cikin ƙungiyoyin farar hula suna zargin cewa nan ma an yi lullubin tagulmas, an zaɓi wasu mutane aka ce su za su wakilce su. Don haka su ma ba su amince yau ba, balantana kuma gobe. Idan aka yi raskwanan jerin rigingimun da kenan suna tasowa sakamakon wannan sabuwar takaddama ko kuma fitina da Cani ke son ya ƙara kunnawa cikin ƙasar mu ta Nijar, a iya cewa kowa ya kwantar da hankalin shi, magana ce ta Allah. Zalunci da masu yi ne babu yadda za a yi su kai labari, maganar lokaci ce. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya halicci duniya da lahira da abin da ke da kwai a cikinsu, da farkon hari ya haramta ma kanshi zalunci, sannan kuma ya haramta shi zuwa ga mu bayin shi. In ba shi ba, kaka za a yi a ce wai za a gudanar da wani taro domin a tattauna matsalolin ƙasa, amma shi wannan taro wai wasu mutane ne suka shige cikin ɗaki, cewa da su waɗanda sojoji 16 angulu da kan shamuwa, ƙarƙashin jagorancin wasu lalatattu daga cikin 'yan siyasa waɗanda ba su ƙamnan Nijar, suka yi kurce-kurce da rubuce-rubucensu, wai shi ne suke son su yi ma 'yan ƙasa wayo, su zo su ce wai za a yin wani taro da sunan al'ummar ƙasa, an amince da kaza, ba a amince da kaza ba, shikenan a yi ɓadda idan 'yan kallo su ga nasu gani, shikenan sun ci bilis, 'yan ƙasa an sha mu basilla, babu abin da muka iya yi. In ba shi ba, ƙaƙa za a yi a ce taron da za a yi da sunan saita ƙasa, a samar da zaman lahiya da kwanciyar hankali, a daidaita tsarin zamantakewar jama'a, a ce a'a, akwai kalan mutanen da su ne aka amince a yi taron da su, sannan kuma akwai wasu kalan mutane waɗanda ba a amince a yi taron da su ba, kuma a ce ƙasar mu ta zamana lahiya? Wallahi ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. Kai ba ƙasa ba, ko mutum cikin gidan shi da shi da iyalan shi ya ce za ya nuna hali irin na bara-bara, akwai kalan mutanen da yake so cikin 'ya'yan shi, akwai waɗanda yake nuna makyama ga hidi ƙarara, babu yadda za a yi ya samu daidaituwar al'amura gidan shi ya zamana lahiya, ballantana ƙasa. Abin da ya kamata duk mai hankali ya lura ya gane, ƙarshen alewa ƙasa, taron gashi dai duka in an yi shi maganar siyasa ce, amma kuma a ce wai babu jam'iyyar siyasa ko ɗaya wajen gudanar da wannan taro, kuma a ce abin ya aiki ɗa da idanu. Jama'a, ya kamata mu ankare, mu lura, mu gane. A daidai lokacin da wasu suke can dabra suna gudanar da tarurrukansu a ɓoye, suna ganin cewa sun iya yi ma 'yan ƙasa wayo, a murɗa a lankwasa, wasu dai buƙatar su su dawo saman kujerar mulki. Shin saboda Allah jama'a, kaka za kai ka jagoranci ƙasar da kai kai sanadiyar wargajewarta, kan raba kanuwan jama'a, kan liƙe wanda kake ganin cewa ra'ayinka ya sha bambam da shi, kai yi mu wani da wance sheri, kai musu ƙarya, kai musu ƙazaki, wasu ma ka raba su da asalinsu na zama 'yan ƙasa, kuma ka ce Ka ga abin da rayuwarka take so. Wallahi duk jaririn da ya hana uwa ta yi kwana, to a tabbata da shi ma wallahi ba za ya rumtsawa ba sam. Saboda haka Cani, ko ka so ko ka kiya, wallahi son rai yana ɓata rai da zalunci. Cani, da kai da wanda ya turo ka, billahi lazi la ilaha illa huwa, babu yadda za a yi ku kai labari. Saboda duk wagga kwamacala da kuke nan kuna shiryawa, na rantse da Allah da ya halicce ni, abu ne wanda baya aikuwa ɗa da ido. Kaka za a yi ku zo ƙarya ga ta ga hili ƙarara, kowa ya sani ya shaida Cani bisa hanyar ƙarya ka zo, kuma hakan ga zaka tahiya. Nijar tana nan zamana daram, da kai da wanda ya turo ka, billahi lazi la ilaha illa huwa, Cani, kun yi yan guntu ku wargaje ƙasar mu ta Nijar. Dan haka wata rana sai dai a bada labarin ku. Babu yadda za a yi mutane suna ji, suna gani, suna kuma saurare, a sa muku idanuwa ana kallon ku kuna karyawa inda ba gaba, kuna yin abin da rayuwarku take so, kun mai da ƙasa tamkar wata dukiyar ku ta gado. Wallahi Nijar kin ga ba ta wani bace, ba ta wasu bace, ta mu ce mu duka. Don haka 'yan ƙasa, mu tashi da kwana, mu yi tsaye tsayin daka, mu mai da hankali ga roƙon Allah. Duk wani ko wata da ke da muguwar aniya, Allah ya bayyana shi ga hili kuma ya ɗauki mataki a kan shi. In mai shiryuwa ne, Allah ka shirya shi ya komo daga rikiyar zalunci. In kuma ba mai shiryuwa ba ne, ba a shiga tsakanin Allah da bawa ne. Shi dai tabbataccen zance, waɗanga ƙungiyoyi da gungun jama'a da suka fara ɗaga murya suna nuna cewa babu hannu da ƙafafuwansu cikin wannan mugun al'amari da ake son a kitsa cikin ƙasar mu ta Nijar, na tabbata da abin wallahi baya aikuwa ɗa da ido. Cani, ya kamata a ce ka ankare, ka lura, ka gane, yau watanni 18 an shiga cikin na 19. Saboda Allah, wace riba ka ci? Wani daɗi ka ji kana kumshe cikin ɗaki ɓoye, nan da can baka iya zuwa? In za ka hitawa sai duk an ɗauki mataki, ka diba dama, ka diba hauni, sannan ka yi kana zaman ka lahiya, ka jayo ma kanka jidali. To ko yanzu Cani, ka yi ƙoƙari ka jayo da baya, don wallahi wannan da kuke son ku babu yadda za a yi ku kai labari, ku ce ga kalan mutanen da kuke so ku rayu da su, ku dama da su cikin ƙasar mu ta Nijar, ga wasu kuma kalan mutane waɗanda sam su ba kuma ƙamnarsu, kuma ku ce ku zamana lahiya. Don haka in ana gyarawa a gyara tun kakin lokaci ya ƙure mu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.